Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Bili take tambayar Yaya Zaid, ta ce, "Yaya Zaid, ya na ga Yaya Atari ya nufi hanyar gidan Hajiya Yaya kuma?" "Wallahi ni ma ban sani ba Bili, amma bari dai na kira shi a waya na ji." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ummu Kulsum na kwance cikin kujera a baya tana jin su, sai dai kuma bata tanka ba, don dama ta daɗe tana son zuwa gidan Hajiya Yaya ɗin. Amma ta rasa me yasa Abba kamar yake ƙin son zuwanta. Kyakkyawan zaton da take masa ne yasa bata zargi hakan a matsayin komai ba, sai kyakkyawan dalili wanda shine kaɗai ya bar ma kansa sani. Tunanin da ta tafi ya hana ta jin me wayar Z ta ƙunsa. Don haka ta ci gaba da tunanin shika-shikan rashin mutuncin da take tanadan wa wannan azzalumin Aman. Gida ne madaidaici amma fa mai tsari, tamkar ba tsohuwa ke a ciki ba. Da taimakon Bili, Ummu ke takawa zuwa cikin gidan da ya ƙayatar da ita. Falon tsaf tamkar ba na tsohuwa ba, sai ƙamshi ke tashi na musamman. Sallamar da suke rangadawa, wata dattijuwar murya ta amsa daga wata ƙofa. Bili ce cikin ɗaga murya ta ce, "Tsohuwa mai ran ƙarfe, tsohuwa mai ran ƙarfe, ki matsa fa kina da manyan baƙi yau a gidan nan." Hajiya Yaya tsohuwa mai tarin dattako ta fito cikin shigar kamala tana faɗin, "Ja'ira mai ɗan ƙaran kauɗi, ku ne baƙin nawa?" Zuwa Bili ta yi ta rungume ta, Hajiya Yaya ta ture ta, "Bilkisu, kin ci garinku, karya ni zaki yi ne?" Bili da ke dariya ta ce, "Wace ce ni da wannan gangancin Abba ya ci ƙaniyata? A'a, ki ce gidan ne. A'a, ki ce gidan ne duk gaba ɗaya. Zaidu, lafiya na ganka yau rai a ɓace?" Duk kallon Yaya Zaid ɗin suka yi, shi ko dai ya kasa fara'a tun abin da ya faru gidan su Dad ne ke cin ransa. Ya yi ma Hajiya Yaya murmushin yaƙe kawai. Duk wannan abu da ke faruwa, Ummu Kulsum ta bi ta a hayyacinta, don ko tun fitowar Hajiya Yaya ta kure ta da ido baki sake. Attahir ne ya fara lura da halin da Ummu Kulsum ke ciki, don haka ya taɓa Hafsat da ke a kusa da shi, ya nuna mata Ummu. Miƙewa Hafsat ta yi ta nufi Ummu Kulsum da ɗan hanzari, ganin ta yi bayan za ta faɗi saboda tsabagen firgicin da take ciki. Wannan ne kuma ya ja hankalin sauran, har Hajiya Yaya da ita sam ba ma ta lura da Ummu Kulsum ba sai yanzu. Tunda suka bar gidan, sai ya rasa inda zai tsoma kansa ya ji daɗi. Mai yasa ya aikata mata hakan? Anya kuwa ta cancanci haka, duk da ita ce ta fara aika masa laifi. Ya runtse idanuwansa da ƙarfi tare da dafe kansa, ba tare da ya shirya subutowar maganar da ke kan harshensa ba ya ce, "Zuciyata baki min adalci ba, kin jefa ni a halin da gangar jiki da ƙwaƙwalwa ba za su iya jura ba. Ni ban shirya ba, ban shirya ba na ce," ya faɗa a matuƙar harmutse, yana jin kansa tamkar zai fashe gida biyu. Tun daga ran da ya ji muryarta, komai ya fara canjawa a rayuwarsa. Abubuwansa masu mahimmanci da ke da alaƙa da gangar jikinsa sun kasu gida biyu wajen yin aiki, ƙwaƙwalwa da zuciyarsa, duk sun raba tunaninsa tare da nata. Wani irin jarabawa ce wannan ta sartse mai wahalar fiddawa, ko da Wace irin jarabawa ce wannan ta sartse mai wahalar fiddawa, ko da da tsinin allura ne? Shi kaɗai ya san a halin da yake ciki. Miskilancinsa ne ke ma damuwarsa hijabi da fahimtar mutane. Duk yadda ya so ya kice ta a ransa, ya kasa. Kullum lamarin ƙara ruruwa yake da girmama a zuciyarsa. Wane ne zai tunkara? Wa zai fahimce shi? Sai ya zai fiddo abin da ke ransa? Dad ne ya masa katanga ta baƙin ƙarfe akan dukkan maganar da ta shafi al'amarin aurensa. "Ai ta suma," cewar Maman Ahmad a matuƙar harmutse. Da gudu Zaid ya nufi kicin ɗin Hajiya Yaya ya ɗauko ruwa, ko da ya buɗe sai Hajiya Yaya da ita ma jikinta ke mazarar rawa saboda ganin fuskar Ummu Kulsum ta amsa ta shafa mata a fuska.
Nan ya numfashi Ummu ta sauke kafin ta buɗe ido a hankali ta sauke shi kan Hajiya Yaya. Ta sauke shi kan Hajiya Yaya. Dukkansu numfashi su ma suka sauke. Da ana mutuwa a dawo, da yau na ce mahaifiyata ce ta dawo gare ni. Duk da a hoto kawai ne mata farin sani, ba a zahiri ba. Dan Allah Yaya Tahir, idan mafarki nake ku tada ni daga wannan nauyin baccin, kafin sauran hankalin da ya rage a ƙwaƙwalwa ta ya ida tarwatsewa. Hajiya Yaya da har yanzu jikinta ke rawa ta kamo hannun Ummu Kulsum cikin nata, idanunta kafe akan fuskar Ummu Kulsum. Lallai tana ji a jikinta ko tantama babu wannan yarinyar jininta ce. Amma ta yaya za ta kasance a cikin family ɗinta bayan babu wani mahaluki da ya san inda take tunda ta juya ma jininta baya? Ta yi wani murmushi mai ciwo. A hankali ƙwallar da suka cika mata ido suka silalo a dattijuwar fuskarta. Hakan sai ya kuma saka jikin su Attari yin sanyi ganin Hajiya Yaya na kuka. Lallai hakan yana nufin akwai abin da ba su sani ba kenan. Kallon Attahir Hajiya Yaya ta yi. "Attahiru, ina kuka samo wannan yarinyar?" Numfashi Attahiru ya sauke a hankali kafin ya kalli Maman Ahmad da Zaid da Bili ya musu nuni da su fita. Har sun yi ƙura za su fice, Hajiya Yaya ta dakatar da su. "Kun ga, ku dawo ku zauna, kai kuma mu shiga ciki." Ta yi maganar tana jan hannun Ummu. Bin bayan su Attahir yayi har bedroom ɗinta. Jikin Ummu Kulsum ya kuma yin sanyi ƙalau, ga ƙafarta ne mata zugi, dan sai yanzu ma take jin zafin har a zuciyarta. A bakin gado Hajiya Yaya ta zaunar da Ummu Kulsum, ita ma ta zauna. Attahir kuma ya zauna a kujerar da ke ɗakin mara tudu sosai. An mata ita ne kawai don hutawarta. "Attahiru, ina sauraron ka." Guntun murmushi Attahir ya yi kafin ya ce, "Hajiya Yaya, da son samu ne a ce Abba yana tare da mu, dan ni dai shine silar komai. Ko dai a kira su a waya ne?" "Ba sai an kira ni ba, gani a kusa." Dukkansu ƙofa suka kalla, inda Abba ke a tsaye, ya ƙarasa takowa cikin ɗakin. Attahir ya yi saurin sauka a kujera ya koma ƙasa. Ita ma Ummu Kulsum ganin haka sai ta sauka ƙasa. Hajiya Yaya da ke kallon Abba ta ce, "Abubakar, ina sauraron." Murmushi Abba ya kafin ya ce, "Hajiya, ki gafarce ni, ni mai laifi ne a gare ki wajen tone abin da kike ta buƙatar, wajen tone abin da kike ta ƙoƙarin binnewa." Sosai ta kafe shi da ido. "Abubakar?" "Na'am Hajiya, ya aka yi hakan?" "Ki yi haƙuri Hajiya, komai na rayuwa yana da sanadi. Ni nawa sanadin shine auren Ummu Kulsum da Fodiyo na wajen Alhaji Mahmud abokina. Tun ran da Alhaji Mahmud ya zo min da zancen ya sama wa Fodiyo matar aure a garin Dilau, tunanina ya dawo gare ki." "Dilau Abubakar, daman a can Usman ya yo aure?" "Eh Hajiya, a can ne. Bayan mun kai kuɗin aure mun dawo, na zo na faɗa duniyar tunani tare da samun ƙwarin gwiwa bisa wasiyar mahaifina da bai samu damar ƙarasa faɗa ba, ciwo ya galabaitar da shi. Abubakar, mahaifiyarka 'yar wani ƙauye ce Dilau, amma an haramta mata." Iya abin da ya faɗa min kenan tari ya sarƙe shi. Daga nan kuma harshen shi bai sake furta wata kalma ba har ranar barinsa duniya. Ban fahimci ƙarshen zancensa ba ko ma'anarsa, shi yasa a koda yaushe nake ɗauko miki hira akan sunan garin, amma sai ki nuna min ɓacin ranki akan hakan. Wannan dalili ne yasa na daina miki maganar, sai dai a kullum neman inda zan san garin Dilau nake, sai a dalilin auren Fodiyo na sani. Ashe ma kusa take da mu. Bayan bikin Fodiyo ban sake wani yunƙuri akan komai ba, saboda ban san ta ina ne zan fara ba. Amma na kira Attahir akan ya yi ƙoƙari ya kusanta matarsa da matar Fodiyo. Ƙila ko ta san sanadinta, inda ko ta sanadinta zan san wani abu game da wasiyar mahaifina. Ban san fuskar matar Fodiyo ba, saboda ko a lokacin da ta zo gaishe mu ranar ɗaurin auren su, fuskar ta a rufe take. Babu wani bayani mai gamsarwa da na samu a wajen Attahir kusan watanni 6. Sai kirana da yake sanar min saɓani da ya shiga tsakanin matar Fodiyo da shi Fodiyo ɗin. Hakan ne yasa na ce duk yadda zai yi ta zo gidana, ni da kaina sai na maida ta ga iyayenta. Wataƙil ta sanadin haka ni ma na samu haske a nawa binciken. Wannan shine dalilin dawowar Ummu Kulsum gidana. Tunda na ga yarinyar, hankali na sai ya kuma tashi, don tabbas akwai kamanni a tsakaninku. Sai mutum ya maida hankali sosai zai fahimci hakan. Wannan ne yasa na yi duk wani ƙoƙari ta zauna tare da mu domin jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ta samu cikar burinta, ni ma na samu cikar nawa burin. Zuwan su Bilkisu garin Dilau, rakiyar Ummu ne ya kuma tabbatar min da akwai ɓoyayyen sirrin da ban sani ba game da mahaifiyata. Amma gudun ɓacin ranki ne ya sa na hana a kawo Ummu Kulsum gidan nan a tsawon shekarun da ta yi tare da ni. A nawa tunanin sai na gama gano komai.
To gashi kuma ban gama gano komai ba, Attahir ya kawo ta. Hawaye sosai Hajiya Yaya take sharewa, haka ma Ummu Kulsum da duk mamaki ya kama ta. Ita ko ashe lalle haukan ƙuruciya na ɗawainiya da ita, dan bata taɓa kawo komai game da zamanta a gidan ba. Haka ma sometimes mutane kan ce tana kama da Bili, amma bata taɓa gasgata zancen ba, saboda ita bata ganin kamannin. Allah ya maka albarka Abubakar, ba abin kunya ya sa ni ɓoye maka komai ba. Bin umarnin mahaifina ne, ina son garinmu, ina son zuwa cikinsa, ina son ahalina da ke cikinsa, sai dai wani furuci ya yi min hijabi da tsintar kaina a cikinsa. Sunana Ummu Kulsum na yanka. Gaba ɗayansu suka kalli Hajiya Yaya da mamaki. Murmushi ta musu tare da jinjina kanta. Ƙwarai da gaske, sunana kenan Ummu Kulsum. Mu uku mahaifinmu ya haifa a duniya, wato Malam Ado Barinji. Da sauri Ummu Kulsum ta kalli Hajiya Yaya, jin sunan wanda ta ambata. Nan ma murmushi Hajiya Yaya ta ma Ummu Kulsum ɗin, sannan ta ci gaba da faɗin, ni ce babba a gidanmu, sai ƙanwata Hindatu, sai autan mu Lurwanu. Muna samun gata a wajen mahaifinmu don mahaifiyarmu tun a wajen haihuwar Lurwanu Allah ya mata rasuwa. Kulawar da mahaifinmu ke mana ce ya saka Iyami tsanar mu, wato matar babanmu. A haka muka rayu a cikin wata bahaguwar rayuwa a hannun Iyami. A wajen baba kawai muke samun sauƙi. Shekara ta 12 baba ya yi shirin aurar da ni, don haka ya bada sadaka ta ga ɗan Asabe. An yi baikonmu da ɗan Asabe, duk da ba son sa nake ba, amma biyayya ta sa ban musa ba. Bayan baikonmu da sati guda, na tafi kiwon dabbobi daji, ni da Hindatu, kamar yadda muka saba a kowace damuna. Dan ana yin ɗaure ne. Zaluncin Iyami ya sa da ta sai ciyawa, gwanda ta samu mu kwance dabbobi mu tafi kiwon su daga safiya har yammaci. Inda muka yi gigin dawowa da wuri, ta lakaɗa mana duka, ta ce cikin dabbobinta bai ƙoshi ba. Idan kuma lokacin rani ne ba ta sakin su, sai dai mu je daji mu yi musu abinci. Hakan ba komai ba ne face salon ƙuntata mana. A wannan ranar da muna fita ne muna tsaka da kiwo, sai maciji ya sare ni. Take a wajen na zube, don haka hankalin Hindatu ya tashi ainun, ta shiga kuka da kururuwar neman taimakon wani. Ana haka Allah ya kawo shi cikin mota. Hajiya Yaya wa kenan? Cewa Attahir. Murmushi Hajiya Yaya ta yi, tana gyara zama. Attahiru, me kake ji na baka na zuba? A yanzu za ka san shi. Ba kowa ba ne face kakanku. Shi ne ya taimake ni, bai saurari komai ba ya ɗauke ni ya sa a mota tare da Hindatu, ya nufi Zaria da mu. Ni ban ma taɓa zuwa Zaria ba sai ranar. Allah ya taimaka dafin macijin mai sauƙi ne, sai aka samu kaina cikin amincin Allah, amma dai an kwantar da ni a asibiti. Shine ya koma da Hindatu Dilau suka sanar da halin da nake ciki. Hankalin baba ya tashi matuƙa, ya ta saka ma kakanku albarka tare da godiya, amma Iyami gare ta ba hakan ba ne. Ita masifa ma take ina dabbobinta. Sai a sannan kakanku ma ya san abin da ke kai mu jeji. Har wannan lamari ya faru. Gidan mai gari baba ya kai cigiyar dabbobinta kafin ya biyo kakanku su dawo Zaria wajena. In dai taƙaice muku zance, shine ya ta ɗawainiya da hidimar asibitinmu har na warke. Sai dai kuma Ubangiji mai hikima ne, don kuwa shi ya saka soyayya mai ƙarfi tsakanina da shi a wannan jinyar. Bayan warkewa ta muka dawo Dilau, sai ya zamana duk sati sai ya zo Dilau. Hakan ne ya tashi hankalin Iyami, don kuwa ta ɗau alwashin wani mu ba zai taɓa samun ci gaba ba. Yadda bata haihu ba a gidanmu da aka haifa, yadda bata haihu a gidan ba, mu da aka haifa sai dai mu ƙara rayuwarmu a wahala. Ita ta fara fargar da baba, wai soyayya nake da Ibrahim. Hankalin baba sai ya tashi, saboda yana ganin ya riga da ya bada ni. Janye waccan maganar kuma tamkar zubar da ƙimarsa ne, sannan hana Ibrahim ni tamkar butulci ne. Sai ya yi yunƙurin datse alaƙar da hanzari, amma kuma sai hakan bata faru ba, don kuwa yana tunkara ta don son jin gaskiyar zance, na sanya kuka akan ni fa lallai Ibrahim nake so, dama kuma bana son ɗan Asabe, kowa ma ya san haka. Da farko baba lallaɓa ni ya fara yi, ganin na ƙi sauraron sa sai ya canja salo saboda zuga shin da Iyami ke yi. Tun ana yin abu iya gidanmu har ya fito ya fara yawo a garin Dilau, kowa ya samu abin faɗa, hakan ya kuma birkita baba, ya gaza fahimtar ba laifina ba ne, zuciyata ce, ya gaza fahimtar shaiɗancin Iyami. Ibrahim shi ma yana matuƙar sona sosai, don kullum cikin zuwa roƙon baba yake, amma baba ya baɗa idonsa da toka, ya ƙi sauraron sa. A wani dare sai Hindatu ta tada ni na raka ta banɗaki, amma sam na ƙi, na ce in ba za ta je ba sai dai ta yi shi a wando. Ƙyale ni ta yi ta fice duk da tana jin tsoro.
Ba ta fi mintuna 3 ba sai ga ta ta dawo. "Yaya, yaya, ki tashi, ki ga me iya muke yi." Tashi na zaune da sauri na ce, "Me iya min ke yi?" "Ke dai taso ki gani yaya, dan bayani na ba zai gamsar da ke ba." Ban Musa ba, na tashi na bi ta. Ta can bayan banɗakin mu inda rumbu yake, muka iske Iyami tana haƙa rami. Laɓewa muka yi ta gama tsaf, ta saka wasu layu a ramin. Sai da ta gama har da yayyafa ruwa, ta mai da ƙasa ta rufe, kafin ta miƙe tana ‘yar dariya. Umma ɗan Asaben ma ba samun damar auren zaki ba, balle wani Ibrahim ɗan birni. Kamar yadda malam ya sanar min, layun nan na cika kwana 10 a ƙasa, Ibrahim zai yi iskanci da ke. Na tabbata hakan ne zai sa kowa ya tsane ki a ƙauyen nan. Idan kika yi cikin shege, mahaifinki ya tsine miki ya kore ki. Na gama da babinki. Saura Hindatu ita ma. Gaba ɗayan mu mun tsorata da kalamanta, dan ni har ma na fara hawaye. Da ƙyar muka ɗauke numfashi yayin da za ta wuce. A ranar ba mu yi baccin sauran daren ba. A ranar ba mu yi baccin sauran daren da ya rage ba. Washe gari tun da safe muka nufi gidan ƙanwar mahaifiyarmu. Muka sanar da ita abin da ke faruwa. Ita kam hankalinta ya tashi, don haka ta ce mu tura mata Ibrahim ɗin idan ya zo. Da to muka amsa, cikin amincin Allah kuwa washe gari sai ga Ibrahim, da yake a lokacin a ɓoye muke haɗuwa. Shi ne na sanar masa da zancen innarmu. Bai Musa ba muka je wajenta. Bayan sun yi gaisuwar mutunci ta ce, "Bawan Allah, da gaske kake son ‘yata kuwa?" Cike da ladabi Ibrahim ya ce, "Wallahi ina son ta inna, kuma a shirye nake na aure ta ko a yanzu ne." "To alhamdulillahi, yanzu ina so ka ɗauki Umma ku je garin Ɗan Gamau a Katsina. Idan kun je garin, ku yi tambayar gidan Malam Baushi, ku yi masa bayanin komai da ya faru, ku ce masa na ce ya ɗaura muku aure. Ibrahim, ga amanar Umma nan, idan ka ci Allah ya ci taka, kar ku zo Dilau sai ta haihu." Godiya muka yi mata mu duka, muna kukan jin daɗi. A ranar muka tafi babu wanda ya sani har Hindatu. Duk yanda inna ta ce mu yi, haka kuwa muka yi. Malam Baushi ya ɗaura mana aure. Satinmu ɗaya a can Ibrahim ya ɗauke ni muka wuce Legas wajen aikinsa. Ban fuskanci matsala a wajen danginsa ba, dan shi maraya ne. Ban sake waiwayen garin Dilau ba, duk da kuwa ina matuƙar kewar sai da na shekara 5, don har lokacin ban haihu ba. Sai da na shekara 5 da wasu watanni na samu cikin Abubakar. Bayan haihuwarsa na so zuwa Dilau domin cika alƙawarin inna, amma sai wani aiki ya riƙe Ibrahim, don haka ya bani haƙuri, don shi burinsa mu je tare mu nemi gafarar baba. Za mu tafiya bata yiwu ba har na yaye Abubakar. Kwatsam kuma sai ga wani cikin. Ganin haka sai Ibrahim ya lallaɓa ni akan na haƙuri na haihu sai mu tafi. Ƙila ma baba ya fi karɓar mu. Hakan ce ta faru kuwa. Dan sai da na haihu tagwaye duka mata, sannan muka shirya zuwa Dilau. Komai ya canza mini daga yadda na san shi. Abubuwa da yawa sun faru. Dan an sha tashin hankali bayan nema na da aka yi aka rasa. A maimako na sai aka ɗaura ma Hindatu aure da ɗan Asabe. Baba kuma ya ce ya bar ma duniya ni har abada, ya cire ni a cikin 'ya'yansa. Har zuwan mu Dilau, baba na akan bakansa na ƙin karɓata. Don kuwa muna fita a mota bai bari na taka ko da zauren gidanmu ba, ya ce mu juya, tare da furucin in har na sake dawowa garin Dilau, Allah ya isa bai yafe min ba. Hajiya Yaya ta fashe da kuka mai tsuma rai, wanda ya saka su Ummu Kulsum da Attahir har ma da Abba kuka su ma. Da ƙyar Hajiya Yaya ta tsagaita ta ci gaba da faɗin, "Ban san yadda zan fassara muku halin da na shiga ba, daga ni har Ibrahim. Da ƙyar na samu wani faɗa min inda Hindatu take aure. Lurwanu kuwa na iske ya rasu sanadin zazzaɓi da ya yi. Na je gidan Hindatu, muka rungume juna muna kuka. Na iske ta har ta yi haihuwa uku ita. ‘Yar da take goyo ma tsakanin haihuwarta da ‘yan biyu na kwana 3 ne. Na amshi ‘yar sai na ganta a langaɓe, hankali tashe na kalli Hindatu da ita ma take kallo na tana kuka. Hindatu, me ya same ta? Yaya ta rasu ne yanzun nan. Ina kukan mutuwarta ne ma kika shigo. Sosai hankali na ya tashi nima. Na rungume yarinyar a jikina ina hawaye. Muna cikin haka sai ga ɗan aike daga baba ya ce in har ban zo na bar garin ba, ya zo gidan Hindatu ya iske ni, ya zo gidan Hindatu ya iske ni, sai ya min abin da ban taɓa tunani ba. Kuka na kuma fashewa da shi. Na kalli Hindatu da ita ma kukan take. Hindatu, don Allah ki min wani taimako kafin na bar garin nan. Ina jin ki yaya, ki faɗi ko meye zan miki. Hindatu, ba kowa ya san ‘yarki ta rasu ba. Don Allah ki bani gawarta, ni kuma na baki guda ɗaya cikin ‘yan biyu. Ina son ɗaya a cikinsu ta tashi a garin haihuwata, tunda ni an haramta min koda zuwa cikinsa. Don Allah Hindatu ki taimake ni, na san har abada Ba za mu sake haɗuwa ba. Fashewa ta yi da sabon kuka tare da ƙanƙame ni ta ce, "Yaya, mai zai hana ni aminta da shawararki? Wallahi na yarda, ke kaɗai ce gare ni kaf duniya, gashi kuma kaddara ta daɗe."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.